A zatona littafi na bakwai. Littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Haka zalika kuma kuna sauraron wannan ɗan daddaɗan labarin ne daga littafin A zatona kuma daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Alhamdulillah, godiya da yabo ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku ci gaban wannan ɗan labari. Tsira da amincin Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a littafi na shida dai mun kwana ne a daidai inda suke zance. Ta ce, "Baba, ai ba zan sake aure ba, gwanda na mai da hankali na akan aikina kawai." Baba Sadiq ya ce, "Wannan abin ya shafi tsakanin ki ke da mijinki, ga kinan gashi nan. Mijinki ne, idan ya amince ya rage naku." Ya nuna Umar. Ta yi shiru bata ce komai ba, bata ɗago kai ba ma bare ta kalle shi. Sai dai kawai ɓata rai da ta yi. Baba Sadiq ya ce, "To yanzu dai Salma, abin da ya fi za mu haɗe kayanmu ne, za mu je mu haɗu da ‘'yan uwa na Haɗeja, za mu koma Kano. Kuma a halin yanzu ma yaya ne ya ce na zo na tafi da ku gaba ɗaya, ‘'yan gida duka suna buƙata su gan ku a gyara muku auren ku." Ta ce, "Ni fa baba ba zan kuma zama da wannan mutumin ba, gwanda kawai ya sake ni, abin nan zai fi mini ya sake ni kawai. Don gaskiya ne na gama zaman aure da shi baba, ya sake ni kawai zai fi min kwanciyar hankali. Na samu wani ko na ci gaba da aikina." Ai kuwa bata ƙarasa maganar ba, Baba Sadiq ya wanka mata mari, marin da sai da ta ga wasu taurari sun tarwatse a idanunta. To ina ga a daidai wannan marin ne yasa nema na rikice na tattara kayana. To a halin yanzu dai zan ci gaba daga inda na tsaya, don haka nake cewa ku kasance ta taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. A ci gaba da labarinmu na littafin A zatona. Umar kuwa jin marin nan ya tamkar shi aka mara ko kuma zuciyarsa aka soka masa wani irin kifiya. Ya rintsa idanunsa tare da dafe ƙirjinsa. Alhaji ya ce, "A'a, ba Sadiq. Abin bai kai ga duka ba, in aka bi komai a sannu al'amarin za su daidaita ai." Ya ce, "Ai nema take yi ta ɓata mini rai. Ta manta waye Umar a wajena? Wanda ko wani mugun hali ya yi mata a zamansu na baya, idan ta fito wallahi ya zo ya nuna mini nadaman shi, to dole sai ta koma ko ba ta so, sai na mai da ita. Ballantana kuma an gane inda matsala take, duk makirci ne shi ma aka cutar da shi. Amma wai ta ce min sai ya sake ta ba za ta yadda a gyara musu aurensu ba. Har ta isa ma wai ta ja da abin da zan ce." Hajiya ta yi ta bashi haƙuri da nuna masa kuskure ne aka yi, kuma insha Allahu ba za ta kuma ba. "Yanzu yaushe za ku koma Kanan ɗin?" Ya ce, "Sati 2 aka saka, saboda haka saura sati 3 ma ya rage Umar ya koma London akan aikin shi. To mun fi so ne mu koma can ɗin kafin tafiyar shi." Alhaji ya ce, "Hakan ya yi daidai. Ni kuma nan da ka gani zan nemi wata alfarma ne. Zan nema wa Salma tirasfa na aikinta zuwa Kano. Duk wani kayan su na nan Port Harcourt da suka haɗa za a yi komai a Kano. Wanda aka yi odan komai sai a mayar musu Kano." Saura kwana 4 su koma Kano, suka nufi Haɗeja har ma da Hajiya da Fatima da Nasir da Yasir domin su raka su su ga mazauninsu. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin A zatona, littafi na bakwai. Mutanen da suke Haɗeja ko sun yi mamaki matuƙa wajen ganin yadda Salma ta yi kyau da fari. Ta ƙara girma, daidai da maganar ta ma ta canza, ta koma ta 'yan gayu, 'ya'yan hutu masu ji da kansu da ji da naira. Su Sakina da Samina gaba ɗayansu sun ga ta canza musu ne domin kai komai nata ma ya zama ba irin na da ba lokacin yarintanta. Ta goge, ta yi kyau, ta waye ba kaɗan kaɗan ba, ba 'yar ƙarama ba, saboda koyaushe tana cikin wanka da kwalliya, ta ƙara ƙamshi, koyaushe tana nan kamar a kamfanin turare take. Ga ta da shigar girma ta ƙasaitattun suturu, komai ta sa a jikinta sai ka gaya mata kyau. Santa suke yi, suna sha'awar ɗabi'unta, ‘yan uwa da abokan arziki suke ta zuwa.
Waɗanda za su raka su sababbin gidajensu. Ranar da suka koma garin Kano kuwa, jama'a suka yi ta yaba wa Baba Sadiq akan namijin ƙoƙarin da ya yi na gina waɗannan gidaje masu kyau da girma haka. Su Hajiya da Fatima ba su tafi ba sai da aka gyara wa Salma da Umar aurensu. Umar kuwa daɗi ya ji kamar me, ya kama hayar wani haɗaɗɗen gida tsararre ne a Nasarawa GRA. Su Hajiya da Fatima da wasu daga cikin dangi duk suka tafi ne mata jere da gyaran gida. Salma wani irin zazzaɓi mai tsanani da zafi ne ya rufe ta saboda takaicin mai da ita gidan Umar da za a yi. Wani irin haushi da takaici da baƙin ciki take ji na mai da ita gidan Umar da za a yi. Ta sani zahiri, ta san tana son Umar sosai, amma kuma an yi mata adalci kenan da aka yi haka. Duk abin da suka yi mata a mayar mata, a mai da ita gidansa ba tare da ɗaukan wani babban mataki ba. To ai tun da aka yi haka tamkar an ba shi dama ne, gaba zai yi abin da ya fi haka tun da ya same ta a arha. Ta rinka juyi a gadonta tana zub da hawaye, ta ji an shigo ɗakin da sanyayyar sallamarsa wadda ta yi mugun kashe mata jiki. Ta ɗago kai ta kalle shi, dole sai da ta yi ƙasa da kanta domin ba za ta iya jure kallonsa ba saboda girma da ƙwarjininsa. Komai na Umar ya canza, ba kamar yadda ta tafi ta bar shi ba. Tana son kyakkyawan fuskan nan nashi tun da can, bare kuma yanzu da ya ƙara kyau, ya yi wani irin fresh da shi, alamun hutu da jin daɗi sun ƙara bayyana a jikinsa. Ga wani kyakkyawan sajensa wadda ya gyara ya kwanta luguf-luguf a fiskar shi, yana ta tashin ƙamshi mai daɗi. Ya rungume hannunsa a ƙirji yana mata salon murmushin nan nashi mai burgewa, ya ce, "Salma, Salmata, menene abin fushi kuma? Wa ya taɓa mini ke? Gaya min kin ji, menene matsalar ki? Wa ya taɓa ki? Me? Ba na son wannan damuwa irin wannan. Wata rana, wannan rana ta farin ciki ne a gare mu, kada ki sa wani damuwa ya zo ya same ki. Kika sani ko kuma mu samu baby." Ɗago kai ta ta masa wani irin kallo na ido cikin ido ta ce, "Ka yi babban kuskure da za ka yi haka, da za ka yarda na koma ɗakinka." Wani irin kallo da ta yi masa na ido cikin ido. Allah sarki. Ta ce, "Ka yi kuskure da za ka yarda na koma ɗakinka. Kada ka manta jiya ba yau ba ce. Ko kana tunanin zan jure rainin hankalin da kai min a baya ne? Ina mai baka shawara da ka gaggauta warware wannan auren namu." Ta sa wani matsanancin kuka, domin ni ba zan iya ba, bana son ka, bana son ka, na ce bana son ka, ana so dole ne? Ta tashi ta bar masa ɗakin. Umar ya dafe kai cikin wani irin yanayi wadda zuciyarsa take masa ƙuna da tsanani mai zafi da raɗaɗi. Ya girgiza kai tare da murmushin takaici, ya juya a fusace daga ɗakin shi ma. A ranar da su Hajiya suka koma daga jere. Hajiya ta yi wa Salma nasiha sosai mai shiga jiki, suka rungume juna tana kuka da Fatima. Jirgin yamma suka shiga suka tafi gida saboda Faisal mijin Fatima ya dawo a ranar ne, shi ya sa ma ba su jira kai amarya ba. Su Bilkisu da Rashida da Sakina da Azima da Samiha duk su suka sa ta a gaba. "Wai me haka ne don Allah Salma? Yanzu in Gwaggo ta shigo ta ganki a wannan halin ba za ta taɓa jin daɗi ba. Za ta ga kamar ba kya son ɗan nan nata ne." Ta ce, "Kada fa ku manta auren nan nasa sanda aka ɗaura shi ban san an yi ba, ba a nemi shawara ta ba a halin da ake ciki. Ya zo ya yi min wulaƙanci ba kaɗan ba shi da matarsa. Wulaƙanci da suka yi min ne yasa dole na gudu na bar gida saboda tsoron Allah. Kada Ubangiji ya kama ni da wani nauyi na haƙƙin aure da na yi. Na kasance kullum cikin rufe rufe da riga da hijabi da niƙabi saboda bana sakacin da wani zai gani yadda nake ma, bare ya furta ce min yana sona. Kullum burina na zo gida na samu wata shida, wai na samu wata shaida da za ta nuna mini cewar Umar ya sake ni, ko kuma ya ce ya tara mutane ya sake ni. To amma bai yi haka ba, hakan ne ya tabbatar min da cewa har yanzu ina matsayin matarsa. Wallahi da ya yi kuskure ya sake ni, da ba zan taɓa yadda na sake haɗuwa da shi ba har ƙarshen rayuwata sai na yi aure. Yadda babu yadda za a yi iyaye su ce sai na koma gidansa." Rashida ta ce, "Ni abin da ban gane ba, na ji da an ce wai sai an gyara aurenku. Na ga kawai an dawo da ke lalle tare da sake ba tare da sake ɗaura aure ba."
Salma ta ce, ai dama ba sake ɗaura aure za a yi mana ba, tunda ba shi ya ce ya sake ni ba. Bayan na tafi kuma bai tara jama'a ya shaida musu cewar ya sake ni ba. Don haka ko shekara nawa zan yi, to dole ina nan a matsayina na matarsa. Gyara aure da aka ce za a yi mana, haɗa mu da aka yi, aka yi mana nasiha da faɗa, to wannan shine gyara auren. Ta taɓe bakinta tare da cewar shikenan, ba shiga na ne bai ba, ina gudun abin da zai je kuma zuwa nan gaba ne. Suka ce insha Allahu ba abin da zai kuma zuwa ya sake faruwa, amma muna addu'a mu daɗa dagewa da gaya wa Allah, Allah zai kore duk wata fitina da tashin hankali da zai sake kunnowa cikin zuri'ar mu baki ɗaya. Suka amsa da amin dukkaninsu. Baba Mariya ta shigo ta ce, Salma, yaya na ganki haka? Ki tashi ki shirya mu je mu raka ki. Ta tashi tana ɗan bubbuga ƙafa da gunguni, ni fa babu inda zan koma gidansa, ba zan je ba. Baba Mariya ta ce, au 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 au, so kike ki jawo wa kanki ɓacin rai ko? To bari na sa a kirawo min Baba Sadiq ɗin sai ya zo. In kirawo mini shi Saratu, baban ku Sadiku a storeroom ɗinsa. Saratu ta tashi za ta fita, Salma ta yi wani irin zabura ta riƙe Saratu, gaba ɗaya suka sa mata dariya. Ita kuma kuka ta sa tare da shigewa toilet domin yin wanka. Shigar wani irin rantsatse haɗaɗɗen les ta yi mai ‘yar banzan kyau da shegen tsada. Ta gyara fuskanta da kwalliya tana ta sheƙi da walwali, ga wani uban ƙamshi da take ta zubawa. Bilki ta ce, kina ta kuka ba kya son komawa, amma wannan uwar kwalliya haka kamar mai shirin zuwa zaɓen sarauniyar kyau. Ta ce, abin da ya sa na yi kwalliyan nan ba wani abu ba ne, don dole ne su baba su min faɗa. To idan ya ganni ƙozai ƙozai da ni ban yi kwalliya ba, wallahi duka zai min. Ba zan taɓa mantawa da wani wawan mari da ya taɓa wanka mini lokacin muna Fatakwat ba, da na ce ba zan koma gidan yaya ba. To baba yana da zafin hannu, ni kuwa jikin nan nawa akan dole ma nake bari ƙuda ta sauka a jiki bare kuma duka. Suka ce, shi yasa kullum kuwa kamar ƙara miki kyau ake yi, ba dole ma yaya Umar ya gigice ba. Wanne namiji ne zai samu kamar ki, yana da kamar ki, dan ganganci zai yi wasa ya rabu da ke? Ai kuskure ne babba da zai tafka. To kuwa ai ko da za a samu ma da wahala. Baba ta ce, ta so mu je a sake miki faɗa, domin na ga nema kike ki zama mai kunnen ƙashi. Suka raka ta tsararren gidanta a Nasarawa GRA, gida ne flat mai kyau, zaman mutum ɗaya. Nan dai suka yi ta mata tsiya da Bilki, wai kin ce ba kya son yaya, amma idanunki murƙususu ko ɗan kuka baki ba. Ta ce, haba, sai ka ce wata sabuwar amarya ko kuma yarinya ƙarama da zan yi kuka? Kada fa ki manta, da da na yi kuka ma ina cikin yarinta ne, irin na shekaru 14 zuwa 15 a lokacin da aka kani gidansa fa kenan. Yanzu kuma shekara 3 nake da shi, na yi shekara 6 ba da shi ba, yau tsawon shekara 9 kenan. Sannan na sake maimaita abin da ya faru a baya, ai na faɗi. Rashida ta ce, gaskiyar ya da bambanci da lokacin da kike yar shekara 14, yar aji 3 a sakandare, yanzu kuwa kina yar 23, ga ki kuma likita. Ya za a yi ki zauna kina abin yara ƙanana? Za su ji da su, gaya musu dai kam. Baba Mariya ta ce, ku shige mu tafi. Bayan tafiyar su sai ta ji gidan yayi shiru, ta rinka tunanin wai ita ce yau ta dawo hannun Umar ɗinta. Wani irin nishaɗi da take ji da farin ciki da annishuwa yana ratsa zuciyarta ko'ina, amma dole sai ta ja masa aji domin ya san da da yanzu da bambanci, ba za ta ɗauki renin da ta ɗauka a baya ba. Ta kara filo a bayanta ta ɗan kishingiɗa, bacci ya ɗauke ta saboda ta kwana biyu ba ta samun bacci saboda ƙwazzabawar da ta sa wa ranta sai Umar ya warware auren nan nasu, don so take ta samu dama da saken da za ta yi aikinta yadda ya kamata. Ta fi so ne ta ja masa aji a waje ta wahalar da shi kafin ta dawo aurensa. Umar ya shigo da sallama, bacci ya ɗauke ta, ya tsaya a kanta yana kallon kyakkyawan fuskan nan nata. Ya rinka murmushi yana gode wa Allah a ran shi da bai yi ganganci da Salma ta suɓuce masa a baya ba. Sai dai a yanzu Salmansa ta canza hali, salamatunsa shiru-shiru ne, magana ma bata dame ta ba, ga kunya. Yanzu kuwa Salma na ta jin kunyarsa, ga bakinta ta iya tsiwa, amma shi ƙara burge shi ma take yi da ƙara hura masa wutan santa da kuma sha'awarta a ransa.
Ya durƙusa a hankali ya sumbaci bakin nan nata, ya sa hannu ya shafi tattausan fuskanta. Ta gyara kwanciyarta cikin baccinta, ya ɗago ta ya rungume ta a jikinsa, ya sa bakinsa a nata yana ɗan tsotsan nata. A hankali ta buɗe ido ta sa hannu tare da ture shi, amma ko motsi bai yi ba. Tsaya na cire miki kayan nan, za ki fi jin daɗin baccinki ko? Ta ce, da kai kake cire min kayan, ba na son haka fa. Haba masoyiyata, me yasa kike min haka ne? Ta ture shi tare da tashi tsaye ta fara tafiya za ta fice. Ya miƙe ya bi ta ya rungumo ta ta baya. Zaki ya zura kansa cikin jikinta yana shakar ni'imantacce kuma daddaɗan ƙamshinta. Ya sa hannu ya kwance ɗaurin zaninta, zanin ya faɗi ƙasa sai siket ɗinta da ya bayyana. Ya zame ɗan kwalinta gaba ɗaya, kyakkyawan baƙin gashinta mai sheƙi ya bayyana. Ya sa hannu tare da shafawa, ya zare ribon ɗin, ya wawwatsa gashin a fuskarsa. Yana sumbatar gashin tare da cusa kansa a ciki, yana jin daddaɗan ƙamshinta. Ya saɓule mata rigar jikinta, kyakkyawar farin shiminta ta bayyana. Ya yi ƙoƙarin zubewa a ƙasa ne saboda don ta dunƙule jikinta, ya ɗago ta ya gada da ita. Ya zauna yana rungume da ita a jikinsa, ya rinƙa yi mata tafiyar tsutsa a ƙirji, sai hannunta da take sawa tana ture nashi hannu, shi kuwa sumbatar ta yake yin zuwa wani salo na soyayyar shi na daban. Ta sa masa kuka mai ƙarfi ya sake ta tare da jan tsaki. Wai Salma, me haka ne? Abu baya wucewa a wajenki ne? Me yasa kike son ki rinƙa sawa kanki damuwa ne? Tace ni na gaya maka cewa ba na gaya maka cewa ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ka sake ni mana, ko dole ne? Ya kifa fuskansa kan nata. Salma, ni namiji ne, kuma ni fa mijinki ne, ɗan uwanki kuma yayanki. Wa yake raba hanta da jini? Zaki iya rabuwa da ni kuwa? Gaya mini. Ya sa harshe yana lasan fuskanta zuwa ƙirjinta, ta ce, kada fa ka manta, za ka iya auren macen da ba za ka iya auren macen da ba cikakkiya ba. Ko ka manta Nura ya ƙi aurena ne saboda ya gama da ni? Ya san ni a matsayin ƴa mace. Ya wani irin zabura ya miƙe ya sake ta a kan gadon, ya rinƙa wani irin huci har ma ta tsorata, tana gani kamar dukanta zai yi. Ya horar da iska daga bakinsa na takaici, ya yi mata wani irin kallo, ya juya ya fice daga ɗakin. Ta kifa kanta a gangado ta sa kuka mai cin rai. Me yasa na yi wa Umar haka? Umar masoyina ne na haƙiƙa. Shi ne wadda nake tsananin so da ƙauna a rayuwata tun sanda na fara sanin kaina, wato na fara girma. Me yasa na biye wa zuciyata? Me yasa na biye ta zuciyata nake ɓata wa mijina rai? Ta miƙe, bari na je na rarrashe shi na bashi haƙuri, hakan bai yi ba. Sai kuma ta dawo ta zauna. Kai, ba zan iya ba ma. Umar kuwa yana fita ya yi ɗakinsa, ya rinƙa zagaye ɗakinsa, hannunsa goye a bayansa. Zuciyarsa ta rinƙa zafi da zogi da raɗaɗi. Salma kuwa ta san yadda take a zuciyarsa, za ta iya faɗa masa wannan mummunan maganar dan dai ba ta ɓata min rai. Dole zan ɗauki mataki akan Salma na horar da ita domin ta kiyaye nan gaba. Na san don so Salma tana sona, ƙarya ne kawai da yasa take cewa ba ta sona. Za ta gane kuranta, ba sai ta sake gani na ba kafin ta kuma ɓata min rai. Nan take tashi ya hau shirya kayansa a jakansa, da asuba ya fice ba tare da ma ya gaya mata inda za shi ko ya mata sallama ba. Ya je ko iyayensa bai yi sallama da su ba, ya tashi ya tafi filin jirgi, ya bi jirgi ya koma London domin sun san dama ranan zai tafi. Salma kuwa baccinta ne ragagge a wannan rana, duk rufe ido da za ta yi Umar take gani a yanayin da take ganin shi jiya a jikinta. Abin ya ƙi ɓace mata a fuska, shi ya sa Fatima tun da suka dawo daga Rasha babu Faisal, duk dare sai ta yi kuka ta rinƙa cewa ta kasa bacci, sai Faisal ya yi waya yana rarrashinta da kalamai masu daɗi da kwantar da hankali, ya sa ta dariya, da haka za ta yi bacci. Sai kuma ya fuskanci ta yi bacci sannan ya kashe wayarsa. To ashe ba a banza ba, tun da gaskiya jiki kaɗai Umar jiya kaɗai Umar ya rikitar da ita, bare kuma idan ta saki jiki da shi, lallai kam za su yi sabon rayuwa ne mai wuyar faɗa, ba kaɗan kaɗan ba. Za ta yi musu wuya su rabu. Ta miƙe, to bari na je ɗakinsa na bashi haƙuri kawai zai fi min. Ta miƙe ta fito, ta ga rana har ma ta fara fitowa. Tun asuba da ta yi sallah tana kwance a gado, ita dai ba bacci take yi ba, sai juyi da tunane-tunane barkate.
Ta rinka ƙwanƙwasa ɗakin nan nasa, shiru, bai amsa ba. Ta murɗa ta shiga da sallamarta, ta gama waige-waigenta ba ta gan shi ba. Ta je ƙofan toilet ko yana ciki, nan ma ta ji shiru, ta turo a hankali ta shiga, baya ciki. Ta rufe toilet ɗin ta zauna a bakin gadonsa. Kai, har yanzu Umar, wai har ya fita? Allah dai ya sa ba gida zai je kai ƙarata ba, ko da yake Umar ba zai taɓa mini haka ba. Ta koma ɗakin ta yi wanka ta shirya ta fito tana ta zagaye a cikin gidan ita kaɗai. Takaicin ta ga komai da komai na girki da akwai, babu abin da babu: shinkafa, taliya, makaroni, indomi, samombita, kwai, dankalin turawa, dankali, duk abin da ya shafi abinci babu wadda bata gani ba. Ta buɗe freezer ta gani naman rago, kaji ɗanyu da kayan miya har ma sun fara ƙanƙara. Ta san jiya ya zuba su. Ta rufe firizan ta buɗe komai da ta gama gani, ta jona oven ɗin nan ma ta ɗebi kaji gasassun da ya shigo da su ta ɗumama su, ta buɗe firij ta ɗauki yogurt ta zauna a falo tana ci sai da ta ji ta ƙoshi dam, sannan ta ɗauki remote ta kunna TV. Ta jona da dish ta danno tashar Zee Aflam, suna wani tsohon fim ne na India na Amita. Ko ƙara da motsi bata ji ba. Ɗago kai take da ta ji motsi, tana jin motsi ta ɗago kai ta leƙa, wai a zatanta ko za ta ga Umar ne ya dawo. Waya ta yi ƙara, tana ganin lambar Fatima ta ɗauka da sauri. Mutumiyar ta, yaya gida? Ina Faisal, ya dawo lafiya? Lafiya lau. Ina sabon ango, yaya Umar? Jiya ya yi kwanan nishaɗi ko ya shiga jihar da bai santa ba, wadda bai taɓa shiga ba. Salma ta ce ni dai ban sani ba. Ta ce ke dai ki bani labari mana, haba ƙawata. Ko kin kasa tashi ne ma? Abin fa abinka da gaba ɗaya farin shiga kenan. Salma ta ce za ki ji da shiriri tanki. Ina su Hajiya da su yaya Nasir da Yasir? Ta ce ina zan gansu, muna isowa ya ɗauke ni muka yi gidanmu, to daga nan ban sake sanin duniyar da nake ba. Ta ce Fatima, saboda tsabar rashin kunya ne haka za ku tafi? A akwai wata rashin kunya ne? An kwana biyu ba a haɗu ba. Haba, ana buƙata gangar jiki, zuciya, ruhi, rai, ai dole ne ma mu je mu watsake. Kin ga laifina ne? Mijina ne fa, mutum mai daraja a wajen matarsa. To me kike so na yi? Salma ta ce haka ne kan fa. Fatima ta ce to sai an jima. Ina kuma kira, in na sake kira, kin ga gashi yanzu haka a tale da yake yana kira na, za mu je mu yi wanka. Au, wai yanzu tsabar rashin kunya wankan mata da kuke yi? Ta ce a a a tabbi. To sa wasa a yi babu ke. Ta kashe wayar ta, bata ma jira me za ta ce ba. Salma ta zame wayar a sanye daga kunnenta. Lallai Fatima tana da gaskiya ba kaɗan ba, miji abin darajawa ne a rayuwa. Ita yanzu da bata da mijin ma da bata daraja nata ba, ai gashi yayi ficewar sama ba tare da ya neme ta ba, kuma ya ki dawowa gidan. Ta tashi a hankali ta shige ɗakinsa, ta kwanta a kan gadon shi, ta jawo filon shi ta rungume a ƙirjinta. Ta limshe ido, tana cikin haka ta ji tana jin daddaɗan ƙamshinsa da ke kwantar mata da hankali. A ƙasan filo kuwa sai ta ji takarda da makulli. Ta miƙe zaune ta ɗauki takardan, gabanta ne mummunan faɗuwa ganin takardan. Na shiga uku, Allah dai ya sa ba saki na yayi ba. Ta warware takardan nan da sauri ta fara karantawa. Salma, Salma, lallai na yarda Salma ba kya sona, ba kya sona, ba kya sona, kuma ba kya ƙaunata. A yau na ga ƙiyayya ƙuru-ƙuru da tsana ƙarara a idanunki da kuma furucin bakinki. Ba zan iya yi miki mugunta ba a rayuwata, tunda ni mai son ki ne. Duk ranar da Alhaji ya karɓo miki ki, na amince ki ci gaba da aikinki. Amma fa ba zan taɓa iya zama ina kallo rashin so da ƙauna daga gare ki ba. Na tattara ni dai a yanzu na koma London. Na bar ki lafiya. A daidai nan ne ta ɗora hannunta a kanta ta sake wani uban ƙara wadda ni kaina ɗan Hamza sai da na firgita da jin ƙaran nan. Tana cikin ƙara da kukanta sannan ta fashe da matsanancin kuka. Wayyo Allah, Umar, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, na gane kurena. Ka yafe min, ka dawo ka yafe min, ba zan ƙara ba. Take ta shiga jero wasu irin sambatu da surutai ita kaɗai, don babu ma wadda yake jin ta. Ta yi kukanta har ta gaji, kanta ya rinƙa barazanan ciwo, haka ta wuni a wannan rana a kwance, sai sallah kaɗai yake tada ita. Sai yamma ne da ta ji yunwa ta ishe ta ta tashi, sannan ta ci Sauran kazan nan, duk da dai cikin gasassun nan da wadda Umar ya kawo mata ajiya. Ta ɗan ci kaɗan ta kwanta, ta kwanta kenan ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Su Rashida ne da su Sakina da Samiha da kuma Aziza da wata 'yar tsohuwa ya Kumbo, 'yar uwan su Goggo ce. Ta yi murna da ganin su, gaba ɗaya suka zube a falo. Salma ta gaishe da Yakumbo, suka gaggaisa da su Sakina. Bilki ta ce, "Ina abincin amarci? A zubo mana mana mu ci." Rashida ta ce, "Ke kuma saboda shi kika zo ko?" Salma ta ce, "To wani girki ma zan yi? Yaushe ma zan iya yi? Saboda cikina ne kaɗai, mai gida baya nan." Azima ta ce, "To me kika ce?" "Yogurt da nama kaɗai. Ni in dai akwai kayan gwangwami da na roba ma, to ai babu ruwana da abinci." Sakina ta ce, "Dama can dai ba kya son cin abinci, bare kuma kin je inda ba za a tursasa miki ba, amma kuma kika murje ko ina fa a jikinki mulmul, babu ƙashin rama." Samiha ta ce, "To ai tun tana yarinya tana da kyan jiki, tuntuni jikinta a murje yake, bare ta ƙara samun hutu da sima mai kyau, ga kwanciyar hankali, nutsuwa, jin daɗi, walwala, farin ciki da dai sauransu duk ta samu. To me ta rasa a rayuwa? Abu ɗaya ne kuma ta samu." Bilki ta duba kicin, "Ki duba ki samo muku abin taɓawa." Azima da Bilki suka shige kicin ɗin, kazan da ta rage da safe wacce da wadda ta rage yanzu ne da ɗayan da bata taɓa ba duka suka kwashe. Azima ta buɗe firij ta kwaso musu lemuka da ruwa, suka fito da su, suka yaga wa Yakumbo, suka miƙa mata da lemo da ruwa, su kuma suka haɗa nasu suna ci. Suna hira, ana ta tunowa da lokacin ƙuruciya da yarinta. Abin da ya sa wa Salma nishaɗi da farin ciki kenan, ta yi ta dariya. Sai magariba suka miƙe za su tafi, ta ce, "Ku bari mu kwana mana dan Allah." Suka ce, "Ya za a yi mu kwana? Mu zauna a nan mu kwana? Mu da za mu yi sammakon tafiya gidajen mazajenmu. Ga Yakumbo nan, Goggo ta ce za ta zo ta taya ki zama kafin yaya ya dawo." Ajiyar zuciya ta yi, ta ce, "Alhamdulillah, har na ji daɗi, na gode wa Allah. Ina tsoron zama a unguwan nan ne kaɗai. Ku yi wa Goggo godiya sosai, ku ce mata na gode." Ta haɗa musu kayan kwalliya da wasu kayanta na sawa, kowa ɗaiɗai da masu kyau. Sannan ta haɗa musu da ƙananan kaya, riga da wando da siket da kayan bacci sababbi. Kowa dai ya samu gudumawarsa guda hurhuɗu. Ta ba su kuɗi mai yawa, suka mata godiya suka tafi. Bilki ne ta yi gidan mijinta da ke a Ɗorayi, su kuma suka yi gidansu da safe suka wuce Haɗeja gidan mazajensu. Da daddare ta dafa musu taliya da kifin gwangwami suka ci ita da Yakumbo. A ranar da ya kasa bacci ta yi, tana ta juyi a gado, idanunta cike da hawaye fal, tunaninta ɗaya Umar, a wani hali yake yanzu kam, ko yana tare da waye oho. Me yasa Umar ya yi mata haka? Me yasa ya tafi ya barta da begensa? Ta sake ware takardar da ya rubuta mata, ta ƙarisa karantawa. "Ga makulli nan na dirowa ne, ki buɗe ki ɗebi duk abin da kike buƙata, na kuɗi ne, duk abin da kike buƙata ki ɗeba ki siya. Sai na dawo." Ta dunƙule takardan a hannunta ta ci gaba da kukanta har Allah ya taimake ta bacci ya ɗauke ta a haka. Daga nan kuwa washe gari zama na mutunci suka yi ita da Yakumbo, tana ba ta girmanta koyaushe. Yakumbo tana ba ta labarai na da masu ban dariya, nishaɗi, jin daɗi da kwantar da hankali. Kwananta 8 a gidan, babanta ya dawo daga Fatakwal ya kawo mata takardar transfer ta aiki wadda aka canza ta a nan garin Kano ɗin. Ta ji daɗi, ta yi wa Allah godiya da babanta. Ta kwanta tana murna da zumuɗin fara zuwa aiki, ta san zai rage mata kewa da waɗannan tunane-tunanen. Da safe bayan sun yi break da Yakumbo kuwa, ta yi wanka, ta gama shiryawa cikin sauri da kuma sari ɗinta ruwan fauda. Ya yi mata kyau, ta sa farar rigar aikinta a kai, ta sa mayafin sari ɗin nan a wuyanta da kanta, ta sa farin gilashi a idonta. Tana sallama da Yakumbo za ta fita, ta ji sallamar Haruna ƙanin Umar, ita kuma yayanta. Za ta zauna su gaisa kenan. "Lafiya kuma yaya da sassafen nan?" Ya ce, "Wallahi makaranta zan wuce. To yaya ne ya ce ya zama dole na fara zuwa da safe. Dole na fara zuwa da safe." Gabanta ne mummunan faɗuwa, ta ce, "Yaya Haruna, me ya faru?" "Tun jiya ya ce na je inda ya ajiye motocinsa na ɗauko ɗaya na kai ta a yi sabis.
To ba a gama ba ne har dare sannan na dawo. Lokacin da na dawo shine ya min waya na kawo miki, na ce a'a ban kawo miki ba, dare yayi. Shine ya ce to da sassafe na kawo miki domin za ki fara zuwa aiki yau. Ta yi ajiyar zuciya, har na ji daɗi wallahi, na zata ko cewa za ka yi ya ce kada na je aikin ɗin ma. Ya ce haba haba, yanda yaya da baba Sadiq suke ƙaunar boko ba za su hana ki aiki ba. Ta miƙe suka fito tare, ta ce la wannan jibgegiyar motan zan fara hawa, yaya ba zai bar ni in hau bus ba. Ya ce ina ga taki ce, don jibga jibgan motocin guda uku ne, kowace irin ta daban. Ya ce na ɗauko miki wannan ne. Ta shiga mota, ta yi kyau sosai cikin ƙaramar mota, wata sai ka ce wata matar minista. Haruna ya ce kai, lallai fa ilimi daɗi ne da shi, kalli yadda Salamatu ta waye, ta zama hamshakiya sai ka ce wata baturiya, ga wata jibgegiyar mota. Ta ce shigo mana sai na ajiye ka a makarantar. Suna tafi suna hira har suka zo makaranta. Ta sauke shi ta wuce asibitin da aka tura ta. Babban asibiti ne. Suka tare ta da murna, daga nan aka bata ofis ɗinta. Sai da ta yi addu'a a bakin ofis ɗin sannan ta shiga ciki. Ɗan madaidaicin ofis ne mai kyau, yana da kyau sosai, ya haɗu, yana ta busa sanyin AC. Lamarinta kuwa ba magana, babu wasa, domin aiki kawai ya kawo ta. Aka kawo mata fayil ɗin masu tsohon ciki da waɗanda suke da matsala. Ta fara duba su, duk wanda ta ji matsalar ta za ta yi mata tambayoyi akan yadda take jin ciwon nata. Za ta mata bayanin matsalar da ta kawo mata, hakan za ta rubuta mata magani, ta ba ta shawarar yadda za ta rinƙa kula da cikin. Sannan za ta auna bebin domin tabbatar da lafiyan abin da yake ciki. Sannan ta auna BP ɗin mai cikin don ta san ya yake, yana da matsala ko kuma garau yake. Za ta kuma sa ki je ki yan gwaje-gwaje na jininki domin ta tabbatar da cewar kina da wadataccen jinin da zai ishe ki haihuwa ko kuma babu. Idan jininki ba zai ishe ki haihuwa ba, za ta rubuta miki kayan ƙarin jini da magungunan da za a yi amfani da su har ki samu jinin da ake buƙata, domin tana yi musu bayanin cewar matsala ne babba mace ta zo haihuwa ba ta da wadataccen jini, zai zamo ta galabaita sosai, sannan a ce ana bulayin neman jinin da za a ƙara mata. Dole sai an zo ana huhhuda ta ana neman jijiya, sannan za a sake zuƙar mata jini a tafi yawon nema a jikin 'yan uwa da sauran dangi. To wani kafin a samu ma ta riga ta gama galabaita. Shi yasa ake so sau tari akan irin wannan matsalar tun kina cikin lafiyarki ake buƙatar magance ta. Za ta kuma baka takardan gwaji domin a tabbatar jinin lafiyayye ne, baki da wata cuta ko kuma cutar da zai cutar da jaririnki ko kuma cutar da zai iya shafa har jaririnki ya ɗauka a jikinki. Idan har ta gano cewa akwai wata cuta, to za ta yi duk yadda za ta yi ta san hikimar da za a yi miki da kuma dabaran da za a yi yaron nakin ya zo ƙalau ba tare da ya samu wannan larura ko cutar da kike tare da ita ɗin ba. Lokaci ƙanƙani Dr. Salma Faruk ta yi suna a asibitin nan, kowa so yake ta gan shi. Masu tsohon ciki, masu matsala sun zo ganin likita, zaki ji suna cewa Allah ya sa Dr. Salma ce. Duk wanda ya zo maganar shi ɗaya, Allah ya sa Dr. Salma. Ba ta hutawa ko da a ɗakin haihuwa ne, waɗanda suke da matsala ba ta nisa da su, har da kanta karɓan haihuwa take. Idan mace tana ihu ta ga ta daɗe ba ta haihu ba, za ta jawo faya ta fasa mata, ta yi mata taimakon su. Cikin ikon Allah lokaci ƙanƙani za ta haihu. Idan ta fuskanci mace ba za ta iya haihuwa ba, to ba ta bari sai ta galabaita da zafin ciwo ko kuma naƙuda, za ta tura ta ɗakin tiyata. Kowa yana yabawa da hazaƙa da kuma ƙoƙari na Dr. Salma Faruk. Ga ta dai yarinya ce ƙarama, amma akwai ta da tarin baiwa da hikima a tattare da ita. Ta kama bakin aikinta ne bilhaƙi da gaskiya ba wasa. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin A Zatona, littafi na 7, littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Har ila yau kuma daga taskar ɗan Hamza nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu.
Wannan kenan. A ci gaba da labarinmu na littafin A Zatona kuwa. Nan dai nake cewa a ɗan yi min uzuri kaɗan a saurare, saboda zan koma gefe guda ɓangaren Saddiƙa domin in ga wace rayuwar take ciki, domin tun da na bar kanta ban so koma ba, amma dai yanzu dole zan waiwaye ta domin in gani wace wainar ake toyawa a gefenta. A gefe guda kuwa, rayuwar Saddiƙa tun bayan rabuwarsu da Umar, sai da Saddiƙa ta yi shekara 4 a cikin tsanani da matsin lamba daga wajen iyayenta. Babu inda suke barinta ta fita, ko da falo in ta fito babu wadda take ganin fuskansa da fara'a. Da ƙyar in ta gaishe da iyayen suke amsa mata ciki-ciki. Ƙannenta ko babu wanda yake shiga harkanta. Duk sanda gidan za su fita ko wani abu, sai dai su kulle ta a ciki har sai sanda suka dawo sannan su buɗe. Hankalin Alhaji Kwartonta kuwa ya yi mugun tashi ne lokacin nan, domin shi dai ya daina son Saddiƙa, tana masa yadda yake so. Har yanzu kuma yana buƙatar ta, ya rasa yadda zai yi ne, yana matuƙar son ta sosai. Don haka ne sai ya damu Shambe, ya takura mata ne ta je gidansu ta ga halin da take ciki. Shambe tana gaya masa ita ma tsoron zuwa take, domin an gaya wa iyayenta cewar ita ta sa musu ya a hanya, tana tsoron kada ta je su kama ta su mata duka. Ya takura mata sai ta je, to tana fakan lokacin da iyayen ba sa nan ta je, amma kuwa tana zuwa sai ta tarar da gidan a kulle yake. Har Allah ya bata sa'a rannan ta ga maƙociyarsu, take tambayar ta mutanen gidan, ta ce sun tafi aiki. Shambe ta ce yaran fa? Ta ce suna makaranta. Ta ce to ina yayarsu Saddiƙa, ba an ce aurenta ya mutu ba? Ta ce eh, ita wannan ai tana cikin gida, kullum kulle ta suke a cikin gidan, ba su barin ta ta fita, sai sun dawo su buɗe ta. Shambe ta sa salati ta ce tana gidan nan yanzu a ciki a kulle, an kulle ta? Ta ba ta amsa da cewar ƙwarai kuwa tana nan a ciki. Ta koma ta gaya wa Alhaji, ai babu wata hanya da za a yi su ganta. Babu yanda Alhaji bai rinƙa yi ba domin naci da kula fice, amma bai samu damar ganin ta ba har ya gaji ya haƙura. Shekara 4 tana yi ta kasance a wannan hali. Wata rana babanta yana falonsa, ya yi baƙon wani Alhaji. Suna falo suna hira, Saddiƙa ta shiga falon da sallamarta. Mahaifinta na ganin ta ya haɗa rai tare da cewar menene? Ta durƙusa ta gaida baƙon, ya amsa da fara'a, ta ce don Allah baba ka taimaka mini, ba ni da lafiya, ka kai ni asibiti ko ka sa a kai ni. Wani uban tsawa da harara da ya daka mata sai da ta yi mugun firgita, ya sa ta yi zubur ta miƙe. Fice ki bani waje, ki koma ɗakin ki, idan na ƙara jin motsin ki a tsakar gida ma sai na kakkarya ki a gidan nan don ubanki. Ta wuce ta yi samanta tana kuka. Alhaji Haruna ya kalle shi tare da cewa haba Alhaji, dama kana daga cikin mutane masu takura wa 'ya'yansu ne su matsa musu? Kuna mantawa da cewar iyaye Allah amana ya bayar da 'ya'yaye a gare mu, ba wai mu zalunce su ba. Alhaji ya ce ba haka ba ne, Saddiƙa ba ta ji. Babu irin abubuwa na sadaukarwa 'ya'ya da ba na yi ma 'ya'yana domin su ji daɗin rayuwarsu. Na ba wa 'ya'yana 'yancinsu su yi karatu, na ba su 'yancin komai, na sakar musu ragamar komai na rayuwa domin su ji daɗi su walwala, don gaba su ma su sami abin da za su dogaro da kansu. Saddiƙa ta yi shiririta ba kaɗan ba, ba ta yi karatun nan yadda ya kamata ba, ba ta gama ba, ta kama wani abin, ba ta kawo mini kyakkyawan sakamako ba sai na tsiya. Ta ce mini aure take so, na yi mata aure ganin yaron da take so ɗan mutunci ne wadda zai riƙe ta da mutunci da amana da daraja, tunda kowa zai so ya kai ɗansa gidan mutunci. Yarinyar nan ne ta sa fitina a ranta da matsala har sai da ta yi sanadin da yaron nan ya sake ta. Shekaranta 4 da fitowa daga gidan miji, har yau ban bar ta ta leƙa ko da ƙofar gida ba. Kullum tana ɗakinta, komai sai dai a miƙa mata. In za mu tafi ofis kuwa, to sai dai mu kulle ta a cikin gidan nan. To yanzu kuwa ta yi matuƙar gajiya ne, shine take neman hanyar da za ta fita ta ga waje. Alhaji Haruna ya ce in banda abinka Alhaji, ka kunshe ɗa a ɗaki, ta yaya wani zai ganta har ma ya ce yana son ta ya kuma aurenta? Ban gama horar da ita ba tukun, shekara 5 na ɗeba mata. Idan ta gama wannan shekarun zan ba da ita da wadda na ga dama.